Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 10. A hankali ya fara jin tashin zuciya, yana jin wani masifaffen haushinta. Tar da ke, ke kuwa bayan rashin jin magana, sai kika auri aikin da zai rarake ki ya tsofantar da ke a wulaƙance, ya haɗa ki da cuta ko ya haɗa ki da tabo. Mace da za ta ji da ta killace kanta a ɗakinta komai muninsa don samun sakamako mai kyau zuwa gaba. Dubansa ya kai kan Ummul Khairi da hannunsa ya fito ta. Tunda ta ga haka, a hankali ta tako ta ɗan tsaya ɗan nesa da shi, kanta a ƙasa. Wayoyin sauran ya haɗa ya miƙa mata, yana mai nuna mata ta koma. Da murnar samun wayoyinsu ta juya ta koma kusa da 'yan uwanta. Najiba fa, nan da nan tsayuwar ta ishe ta, tunda ta ga wayarta a hannun Ummul Khairi sai ƙafafuwanta suka fara yi mata ƙaiƙayi, har ma ta ringa jin kamar wacce take jin fitsari. Ta gaji da tsayuwar iskancin nan da irin duban da su Zara ke aika wa junansu da mai martaba da kuma irin kausasan kallon da mai garinsu ke aika mata na ƙiyayya, wanda ya ƙara fitar mata da tsayuwar kallon kallo a rai, ya saka ta a hankali ta rinƙa ɗan matsowa kusa da Ummul Khairi. Rab ta kai hannunta saman nata, ta damƙi mai wayoyin wanda tsaf akan idanuwansa har ma ya murmushin samun nasara, domin dama burinsa ta karɓi wayar don ya aiwatar da aikinsa a yau ba sai gobe ba. Sakar mata wayoyin ta baki ɗaya, ita ko ta koma wajenta tana mai ci gaba da tsayuwa irin na 'yan uwanta. Sai da suka kuma yin magana wacce iya su ke jin abin da suke faɗa tsakaninsu surukan kafin Shahid ya kai dubansa wajen su Zara'u. Muryarsa ƙasa ƙasan nan ya buɗe bakinsa a hankali ya ce, "Ku koma ciki, sarki na godiya." Kamar jira take a sallame su, ita ta fara ɗaga ƙafarta, ta ma manta da sai sun rusuna sun ƙara godiya, ta gaba a hankali ta shige ciki. Su ma bayan da suka biyo sai dogarin da ke tafe da wata ƙatuwar envelope ɗauke da saƙo ɗan nesa da su. A nan tsakiyar gidan suka tsaya, Najiba na ta daddanna wayarta tana duba saƙonnin da ta bari. Irin kiraye-kirayen da ta samu waɗanda duk ba a ɗaga ba, amma an ɗaga na yau na yanzu. Sai tarin message ɗin da suka cika wajen ajiyar message ɗin, su ma sun ciccika wajen wanda ta rinƙa bi da gaggawa tana karantawa. Tsaf ta ga na yanzu an buɗe shi kuma ta ga saƙonsa. Zara'un ne ta ce, "Mu je mana, me wai kuka tsaya ne a nan bayan kun ga da mutum a bayan mu?" Najiba ta waiwaya ta ga dogarin nan ne. Ƙarasawa ta wajensa, shi kuwa ya sadda kansa yana gaishe ta. Murmushi ta ce, "Baba, dan Allah daga kanka. Kukan ba kwa gajiya da wannan gaishe-gaishen ne? Kawo saƙon ka koma abinka kaji." Da mamaki ya ɗago yana duban ta jin ta kira shi da baba. Tabbas shi ɗin dattijo ne, amma kasancewarsa a ƙarƙashin gidan sarakan bai taɓa jin an kira shi da suna baba ba. Ko baƙi aka yi, in dai sun samu shiga ciki shikenan, su ma sun samu hanyar wulaƙanta mutane a bayan idanuwan manya. Sam sarkin ba shi da hayaniya, baya amfani da sarautarsa don wulaƙanta mutane, amma na ƙasa da shi suna amfani da damar nan. Ƙwarai ya ji mamakin ganin ƙanwarsa ce, amma ta kiraye shi da baba. Sai ya ji darajar yarinyar ta shiga idanuwansa, nan take har ma ya sakar mata murmushi yana ƙoƙarin rusunawa don godewa. Kanta ta girgiza tana duban su ta ce, "Ba dai za ku daina dukawar ba baba, sai an jima." Gaba ta yi ta ƙarasa kusa da ‘yan uwanta. Tafiya suka shiga yi suka nufi ɓangaren Anyi. Har sauran sun samu shiga ta tsaya hannun Ummul Khair ta kamo, ta saka mata saƙon a hankali ta ce, "Ayya antina, zan je na dawo, walla baƙo gare ni." Ummul Khair ce murmushi jin yanzu kuma ta zama anti bayan ɗazu ta gama cewa za ta wanka mata mari. Ita ma a hankalin ta ce, "Amma ai kin san ba a zance a gidan nan ko?" Najiba ta ce, "Ani ma ba a gidan nan zan yi zancen ba." Kanta ta kiɗa har za ta juya ta danƙo hannunta. Tana juyawa ta sanyaya muryarta ta ce, "Kar ki manta abin da yake faɗa mana, mutuncin mu, darajar mu, kin ji?" Najiba ta murmushi ta shafi gefen fuskarta, sannan ta juya tana kalle-kalle kamar munafuka ta kama hanyar fita. Ta jima tana liƙe har sai da sauran mutane ya fara ɗaukewa, sannan ta samu ɗan dama-dama ta bi ta ɗaya daga cikin ƙananun ƙofofin gidan ta fice da sauri. Tana fita ta cire alkyabbar nan ta haska da hasken ƙaramar wayarta. Ta samu waje ta ajiye ta, sannan ta gyara lulluɓen lafayarta ta shiga takawa a hankali tana tafiya. Idanuwanta take tafe tana lumshewa don jin wata sassanyar iska na busawa ta ko'ina. Irin yadda wajen gidan yake da faɗi da shukoki, abin gwanin sha'awa. Nan ne ake gudun dawakai. Tunda ta tankaro babbar ƙofar fita gabanta ya fara ɗari-ɗari. Ta fara tunanin yadda za a yi su barta ta fita. Wasu irin dafka-dafkan mutane ne tsatsaye a ƙofar, fuskar su harhaɗe kamar ba su san ma yaren fara'a ko sakin fuska ba. Me zan ce masu don su bar ni in fita? Ta tambayi kanta tana mai ɗan ja ta tsaya tana hangen su. Idanuwanta ta kuma limshewa ganin ba fa dare ya cika ba sosai. Ba ita kuwa niyyarta ta je har salon don ko kiransu ba ta yi ba, ta gashin idan ba ta nan za su iya kulawa da wajen yadda ya dace. Rufar jikinta ta ƙara gyarawa kafin ta haɗe ranta. Tana zuwa ta ratsa tsakanin na farko da na tsakiya na biyu. Ta zo na uku ne.
Wata gabjejiyar murya ta dakatar da ita ta hanyar tambayar inda za ta je a irin wannan lokacin. Sai da ta juyo ta kalli mutumin sarai, ta san ya santa ya kuma gane ta. Da haka ta masa ƙaryar ba 'yar cikin gidan ba ne, ba ma bai taso ba. Dubansa ta yi da kyau ta ce, "Saƙo zan karɓo wajen Abi da suka fita don rakiyar sarki." Sanin cewa sarki ya tafi kuma ta tabbata mahaifinta na cikin 'yan rakiya, ta samu wannan amsar duk da tana da shakkun idan har zai yarda. Ga mamakin ta sai ya saki abin karewar ya bata damar fita kenan. Hakan ya saka ta ɗan ƙure shi da ido tana mamaki. Sai dai ganin ya haɗe rai shi ma ya ma daina kallon nata, ya saka ta ɗaga ƙafafunta har tana ayyana lalle gidan nan sun fara sassauta tsaro. Shi kuwa tana fita ya juya ya danna kira, ya shaidawa mai bayar da tsaron fada cewa ita fita. A hankali take takawa tana ganin yadda garin ke walwali idan dare yayi. Manyan fitilun bakin hanya masu ba da jan haske sun gama ko'ina sun haske garin. Motoci da mashin da keke da masu tafiyar ƙafa kowa na kai kawansa tamkar ba dare ba. Shaguna duk a bubbuɗe. Shagunan atamfofi ne, na dogayen riguna ne, na jakunkuna ne, abin da ba a cewa komai. Garin na da yanayi mai daɗi da tsaro ko da dare yayi. Bata fito da ko sisi ba, don haka ta yi niyyar takawa a ƙafarta duk da wajensa da ɗan nisa, ta tabbata ba za ta rasa mai rage mata hanya ba. Wayarta kuwa ta kunna, ba za ta kira shi ba, ba sai ya kuma kira, idan yana nan sai ta faɗa masa inda take, idan kuwa baya nan ya yi wa kansa. Har ta gifta tanƙamemen shagon da ake sayar da kayan kwalliya da su attach da turaruka na 'yan gayu masu jiji da kansu ta dawo. Da wayo ta rinka hangen ciki, ganin yau Alhajin ne da kansa ba yaronsa ba ne ba, ya saka ta hawa 'yar matattakalar ƙofar shagon, ta tura babban madubin ƙofar da ke ƙofa ta shiga. Irin sanyi da ƙamshin yanayin shagon ne ya buso mata baki ɗaya jikinta, hakan ya sanya ta lumshe idanuwanta sannan ta kuma buɗewa tana kallon shagon. Bata yi wa kowa magana ba kamar yadda kowa ke sha'anin gabansa yana siye-siyensa. A hankali ta rinƙa bin wajejen tana duddubawa. Abin turawa ta ɗauka ta shiga bi waje-waje tana zaɓar manyan hodoji da turaruka masu kyan gaske da tsada tana sakawa. Sai da ta ga an rarrage mutanen cikin shagon sosai sannan ta nufo wajen Alhajin tana tura keken ɗaukar kayan. Tana zuwa ta sakar masa murmushi cikin sassanyen muryar nan tata ta ce, "Barka da warhaka, Alhaji." Alhaji da ke zaune da ƙaton tumbinsa a gaba shi ma ya sakar mata murmushin yana faɗin, "Barka dai 'yar budurwa, sannun ki da zuwa." Bata amsa ba sai ɗauka da ta shiga yi da ɗaɗɗaya tana ɗora masa a saman tebul ɗin. Bayan ba nan ake kaiwa ba, akwai masu amsa su ƙirga komai su faɗa maka nawa ne ka biya a zuba maka a leda a raka ka har wajen abin hawanka. Ɗaya daga cikin yaran ne ya taso da sauri yana faɗin, "Hajiya, ba nan ake kai kayan ba, can ake kaiwa." Da sauri ta ce, "Ayya, ban sani ba ai." Hannayensa ya saka zai kwashe kayan sai ya ji muryar Alhajin na faɗin, "A'a kai Bubakar, ba sa nan ɗin, ni ma ai ba wani abu nake ba, zan irga mata." Bari yaron yayi ya koma suka ci gaba da kulawa da mutanen. Sai da ta gama ajiye masa komai sannan ta ɗan taka ƙarfen jikin kujerar da ke gaban tebul ɗin ta hau tana lumshe idanuwanta. Ajiyar zuciya ta sauke tana yarfe hannunta ta saci kallon Alhaji ɗin ta ga ita yake kallo. Da haka ta dube shi ta ɗan yatsune fuska ta rage muryarta sosai. A hankali ta ce, "Na gaji sosai." Kamar wani wawa ko yaro ƙarami. Haka Alhaji ya saki dariya yana faɗin, "Sannu Hajiya, ai da kin saka ni ɗauko maki da kaina ma sai na yi aikin, gashi kin sha wahala bayan kin fi ƙarfin shan wahala." Murmushi tai tana ƙara sauke ajiyar zuciya. Muryar sai ɗan ɗaga ya ce, "Kai Ɗahiru, ɗauko faro maza." Da sauri saurayin da aka kirawo da Ɗahiru ya juya ya ɗauko ruwan faro ya ajiye har biyu a gabanta. Kayan Alhajin ya shiga warewa yana sakawa cikin manyan ledojin kamfanin yana yi ma yana kallon Najiba wacce ta kawar da dubanta tana danna wayarta. Kiran gangan ta kara a kunnayenta ta shagwaɓe fuskarta sosai ta turo ɗan leɓenta na ƙasa sannan ta lumshe shanyayyen idanuwanta ta ce, "Yaya?" Irin yadda ta faɗi yayin dole ko ke mace ki kalle ta har ma da sakin baki domin jan yayin da ta yi sannan ta idasa da wani ɗan gurnanin kukan shagwaɓa. ‘Yan ƙafafuwanta da ke jikin tebul ɗin ta shiga ɗan bubbugawa ta ce, "Yaya, ina kamfanin fa, har na zo na zaɓi abubuwan da nake so, ka yi ka zo ka kawo kuɗin mana." Da ƙasan ido ta saci kallon Alhajin irin yadda yake sakin murmushi baki ɗaya haƙoransa a waje. Hakan ya baiwa kumatunsa damar ƙara girma. Micik-micik ɗin idanuwansa kuwa suka ƙara ɗan shigewa sai dai ƙamshi kam yana ta fitar da ƙamshin miski, kansa kuwa sanye da hula. Hular da ke kansa ya ƙara turowa gaba yana kallon shagwaɓɓiyar yarinyar. Tashin hankali ya furta a ƙasan zuciyarsa. Yo wannan na same ta nima na koma ɗanye sharaf. Dan na tabbata idan muka fara wasan tseren mu a cikin falo ta ɗora taɓara tana bubbuga ƙafa ta ce sai na goya ta.
Murmushi ya ƙara saki ya shiga zube mata kayan a cikin ledar. Ganin haka ya saka ta ɗan zaro ido ta ƙara faɗin, amma yaya ka ce na fito sai mu haɗu, kuma ka ce yanzu an kiraye ka wajen aiki, shikenan ba komai. Yi ta kamar ta kashe kiran ta dubi Alhajin. Hannayenta masu tsararrun yatsotsi ta haɗe, bakinta ta ƙara zumburowa ta kyaɓe fuskarta ta ce, ka yi haƙuri Alhaji kaji, ka ga dama a ƙafa na fito, mota na ta samu matsala. Na yi tunanin mu haɗu da yayana ya maida ni gida idan ya biya kuɗin kayayyakin nan. Sai dai kash, ka ji wai an kiraye shi aikin gaggawa. Ka san likita ba shi da lokacin kansa ma. Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji, na ɓata maka lokaci da tsarin kayan nan. Har yana inda inda ya ce, a'a a'a, idan yayanmu bai siya ba ni kuwa aikin me nake yi? Idan ma da ƙarin wasu a kawo su nan Hajiya, ai ke ɗin babba ce. Ƙiƙƙifta idanuwanta ta ce, ban fahimta ba Elhaj. Wayar sai ya ɗora saman tebul ɗin yana duban ta yana murmushi ya ce, ki ɗora min lambar ki nake nufi ‘yan mata, sannan ki bar maganar wai kuɗin kaya bayan shagon ki ne ma kika shigo. Murmushi ta a ƙasan zuciyarta tana ayyana zaka faɗa ne. Sai kuma ta ɗan zaro ido tana girgiza kai ta ce, a'a a'a, ka rufa min asiri idan na je da kayan nan na ce wa ya bani. Yayanmu baya bari bayan nan yaya daga shigowa dan fita da kaya haka. A'a, ba zan iya amsar kayan nan ba gaskiya Elhaj. Kamar da wasa sai ga Elhaj na lalabar Najiba. Yana lallaɓar Najiba cewa ta amshi kayan nan. Ba wani yawa ne ba da su, kuma ai ita mace ce, tana iya adana kayanta a ɗakinta. Da ƙyar ta yarda amma tana ta dafe gaban goshi irin ya takura ta ɗin nan amsar su. Cike da kulawa ya ƙara turo mata wayar sai ya ce, wannan ne yayan wane ne yayan nan namu mai sa'a a duniya da ya zama yayan wannan kyakkyawar shagwaɓaɓɓiyar budurwar? Wayar tasa ta kalla, ƙirar Samsung ce babbar gaske, sannan sabuwa ce dal sai walwalin sabunta take, amma bata ɗauka ba, ta lumshe idanuwanta tana masa murmushi ta ce, sunansa Ibrahim Adam, likita ne a babban asibiti na ƙashi. Kansa ya ringa gyaɗawa cike da murnar jin haka. Nan take ya kuma tambayar ta mahaifinmu fa. Dubansa ta yi duba irin na wai wai Allah, ta tabbata wannan mutumin ya girma Abi, amma da yake irin abin ne gashi sai kira yake mahaifinsu, sannan yaya Ɗayyabu yayansu komi. O duniya, yanzu dai wacce ta ɗan yi masa shagwaɓa kenan sai ya faɗa ya karɓa da gudu gudu shi kuwa. Sauka ta daga saman kujerar tana ganin yaron na jidar kayan yana fitarwa, sannan tana ganin ya saka kuɗi a leda guda irin kar ta gani ɗin nan ta ƙi amsa. Bayaran da ke ajiye ta ɗauka ta duka ta rubuta masa lambar ƙaninta Najib. Ta ajiye masa tana murmushi ta ce, na gode Elhaj. Shi ma murmushin ya da sauri ya saka takarda a aljihunsa, har ya fara tunanin sauka da wuri yau dan ya je gida ya loda lambar ya yi kiranta. Gaskiya gashi bata faɗa masa sunan mahaifinta ba, amma ba komai, ko ma 'yar gidan waye zai sani, kuma shi ba da wasa ya zo ba, da girmansa ba zai tsaya bin layi da ƙananun yara ba, dan ya san wannan samarin na zamani suna yi wa wannan 'yar cakwai ɗin layi. Tana fitowa ta haɗa kayanta ta tsayar da ɗan adaidaita. Yaron ne ya ce an ce a kai ki fa. Ta juya ta kalli wanda zai kai ta, kanta ta girgiza masa kawai. Ta shiga adaidaita sahun nan. Da sunan shagonta ta faɗa masa, sannan ta shiga lalabawa ta zaro kuɗin nan. Murmushi ta saki tana ganin masu aku biyu wato jaka 20 cif sababbi. Kanta ta gyaɗa masa tana ayyana yanzu haka baya fitar da zakka. Ɗan sahu na ajiye ta ta bashi kuɗin nan. Nan ya shiga neman canji, don haka ta amsa ta shige ciki ta saka a kawo masa. Salon ɗin a cike yake tab, sai aiki ake kuma a tsaftace take, da haka ta ji daɗin hakan sosai. Kayan aikin ta buɗe ta shiga lulludawa abinta wajen kayan siyarwarta. A hankali ta furta, halal na ci. Zuwa ta ta zauna lokacin kuma ƙarfe 9 ta yi, kuma a lokacin kiran Ambassador ya shigo wayarta. Bata ɗaga a kira na fara ba sai a na biyu. Zuwa lokacin ta amshi takardar tana duba waɗanda ke son kwalliya. Baro ta amsa ta shiga dangwala oke akan waɗanda za ta iya yi wa a cikin satin nan, sannan tana ɗora lokaci. Sauraron sa take yana ta surutan dan me take bashi wahala ne. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce, ka san dai na yi missing ɗinka Elat ko? Shi ma ajiyar zuciyar ya sauke yana jinta. Ta ce, ina salon, ka zo na ganka kaji. Tana gama faɗa ta kashe kiran ta ƙara feffesa turare ta ƙara duban kanta a madubi, sannan ta ci gaba da kimtsa abin da ba lallai ne su kimtsa shi yadda take so ba. Bai ɗauki wani lokaci ba sai gashi ya tsaya a ƙofar shagon. Miƙewa ta yi ta fita. Buɗe motar ta ta shiga, sai dai tana shiga wata ta fito tana kallon lambobin bayan motar. Kanta ta gyaɗa ta koma da sauri ta ɗauki wayarta tana neman lambar ƙawarta. Da gaggawa ta ce, kin kaɗe ƙawata, kin kaɗe. Kin san da Ambassador ne ya fita daga shagon Naji? Naji?
Ƙanwar nata ce ta zabura daga zaunen da take tana ciye-ciyen naman da aka gasa mata. Rusheshiyar mata da ita, ba ta da aiki sai ciye-ciye. Ita ne matar ambasado kuma uwar 'ya'yansa uku. Ta ce, wace Naji ɗin? Salim? Amsa ta bata cewa ƙwarai. Yanayin na gansa haka Allah ya datar da ni da ganin Annabi ƙiri-ƙiri. Ji ta zuciyarta ta shiga bugawa da sauri, ta shiga neman abin da za ta yafa wa kanta tana faɗin gani nan zuwa. Su kuwa tafiya suka yi mai ɗan tsayi, ya tsaya wajen masu gashin kaji. Siya ya shigo motar da su, ya tayar ya ƙarasa wajen steak. Wajen da yawanci samari ke zuwa su keɓe da 'yan matansu su yi fira cikin aminci. Sannan wajen ake duhu, akwai duhu, hasken ba shi da yawa sosai. Kashe motar ya ɗauki wayarsa ya haska yana duban fuskarta. A hankali ya ce, ina son ki Najiba, ke ko kina wahalar da tsufana. Murmushi ta masa ta ce, ka daina kira min kanka da tsoho. Ka fi yaro ƙarami a wajena, kai ɗin jarumina ne, na yarda da hakan. Kansa ne ya ji na ruwa, ya kawo hannunsa a hankali ya shafi gefen fuskarta, wanda hakan ya saka ta ɗauki hannunta ta buge hannunsa har wayar nasa ta faɗi. Ranta ne kuma ya ɓaci ta ce, me haka wai, ka san dai ba kyau ko? Kansa ya dafe yana kallon ta ya ce, kai, wai ni wani irin ba kyau ne, ya kike son ki rinƙa cutata ne a rayuwa? Ni ban ce zan je can ba fa, na adana zuwa can har mu yi aure, amma kuma dan taɓa jikinki dai ba za ki bar ni ba, sai ki rinƙa hana min ko dan ba ni ake yi wa son auren ba. Idanuwanta ta lumshe cike da takaicin soyayyar zamani. Soyayyar zamani na ba da gudunmuwa sosai wajen ƙoƙarin tatsar mazan zamanin da take yi. Don me maza suke ƙoƙarin nuna wa mace iskanci ko da kuwa da niƙab suka ganta? Yanzu har faɗi ake masu niƙab ɗin masu niƙab ɗin ma sun fi masu yawo babu hijab munafurci. Shin laifin matan ne ko na mazan ne?
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama.